Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 24, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Washegari da safe wajen ƙarfe 10 ne a cikin High Court da ke garin Kano. Samari da 'yan mata, iyaye da dattijai, Umma, Momi, Dadi, Alhaji Usman Don Moha, Rayyan, Hidaya, Nani da dai sauran mutane duk suna zaune a kan kujera. Mai shari'a na shigowa kowa ya miƙe, sanda ya zauna sannan kowa ya zauna. Bayan 'yan mintuna aka fito da Alhaji Lawal da sarƙa a hannun shi, aka tsai da shi a wajen tsayawan masu laifi. Bayan nan ne lauyan su Hidaya ya gabatar da kanshi, sannan ya gabatar da duk wasu hujjoji. Bayan hujjoji kuma aka kira waɗanda suke da hujja ta gani da ido. Bayan rantsuwar da suka yi ne suka gabatar da shaidarsu. Mai alƙali ne ya dawo da kallonsa kan Alhaji Lawan. Bawan Allah, shin ka ƙaryata waɗannan abubuwan da ake zargin ka da shi? Kai Alhaji Lawal ya kaɗa masa da alama a'a. Mai shari'a ya ce, kana da lauyan da zai iya kare ka akan wannan abubuwan da ake zargin ka da shi? Nan ma ya kuma kaɗa kai. Mai shari'a ya ce, to masha Allah. A dokar ƙasa duk wanda aka kama da irin waɗannan laifuffukan da ka aikata zai kwashe shekaru 30 ne a cikin prison. Yana kaiwa nan ya buga tebul ɗinsa sau biyu. Nan aka tashi daga wannan shari'a, aka fita da Alhaji Lawal. Ba abin da Umma ke yi sai kuka, ba ta san ta ina za ta fara gaya Mustapha wannan labarin ba. Su Momi ne suke ba ta haƙuri bayan sun iso gida. Dadi ya rungume Hidaya. Thank you so much Hidaya, Allah ya miki albarka. Allah ya baki yaran da za su tsaya miki kema kamar yadda kika tsaya min nima. Kowa ya amsa da amin. Cikin motarta ta koma ta ciro briefcase ɗin wanda ta yi amfani da wani ƙarfe ta buɗe kwaɗon. Ga shi Dadi, na cika maka alƙawarin da na ɗaukan maka kan sai na ƙwato maka duka wasu files ɗinka na gun Alhaji Lawan. Sannan kuma sai na ƙulle shi. Yanzu waɗannan naka ne. Amsa ya duba ya ga duk fayil nasa na gidaje ne da sauran na filaye. Ya murmushi, ya yi godiya da Allah sannan ya gode wa Hidaya. Momi ta nufo gunsu ita ma ta yi hugging ɗin Hidaya tana mai shi mata albarka. Rayyan da Nani kuwa suna ta kallon su suna murmushi su ma. Alhamdulillah, yanzu dai kam Hidaya ta cika burinta wanda ta daɗe tana ɗauka shekara da shekaru a kan sai ta ɗaukar wa dadinta fansa kuma ta kama Alhaji Lawal. Yanzu kuma shi kenan rayuwarta za ta koma cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sai can dare wajen ƙarfe 11 da ta tabbata su Momi sun kwanta ta fito saɗak-saɗak zuwa ɗakin Rayyan. Ƙwanƙwasawa ta yi a hankali har ya fara bacci. Sai da ta yi haka kusan sau uku sannan ya taso ya buɗe mata. Hugging nasa ta yi ta ce, wannan na engagement ring ɗinmu ne. My pleasure ya ce, me kike yi har yanzu ba ki yi bacci ba? Ta ce, ta ya zan yi bacci? Na kasa kwanta, hankalina ya kwasa kwanciya saboda ka kusa zama nawa. Rayyan ya yi murmushi sosai, ai dama ni naki ne my princess, ki je ki samu ki yi bacci. Peck mata a goshi sai da ta haura sama sannan ya rufo ɗakinsa ya kwanta. Da tunaninta ya yi bacci. Washegari da safe PN Dadi ne ya je ya wasu Hidaya booking ɗin flight kan za su Edo State a yi maganar biki. A wani ranar aiki ne suka yi ta yi, can da yamma Momi ta tura Rayyan kan su je su yi siyayya su yi wa su Momi siyayya. Jibatu suka nufa inda suka kwaso kayayyaki na sosai.
Washegari wajen ƙarfe 10 jirginsu ya tashi, tafiya awa ɗaya ne da 'yan mintuna suka iso garin Edo State. Daga can suka tari taxi zuwa ƙauyen. Su Mami sun yi murnar ganin su sosai. Aliya kam kamar za ta haukace ba ƙarya, ta yi missing ɗin Rayyan sosai. Bayan abincin da suka gama ci ne suka fara tattaunawa a kan zancen date na bikin. Daga ƙarshe aka yanke date ɗin 11 ga watan Mai, wanda ya zo daidai da birthday ɗin Rayyan nan da wata 3 masu zuwa kenan. Kwana ɗaya suka yi, washegari suka juya. Aliya na ta murna a bikin ɗan uwanta za ta je Kano. Haka kwanaki suka yi ta tafiya da sauri. Yau kimanin wata 2 kenan da sati 2, kwata-kwata saura sati 2 bikin Hidaya da Rayyan. Gidansu na nan a unguwar New GRA. A ciki an gama shirya shirin kawo amarya da ango kawai ake yi. Gidan ya haɗu sosai. Don tsayuwa ma a kwatanta yadda gidan ya haɗu, abu ne da zai ci lokaci. Hidaya kuwa tun kafin wata ɗaya bikinta ta fara shan gyaran jiki. Gyaran fata kam kala-kala ba a cewa komai. Sai raba katin ɗaurin aure ake ta rabawa ko ta ina. PN Dadi ne ya kai ma Alhaji Ismail card na aure. Suna zaune a falo shi da Don Moha aka danna doorbell. Nan Don Moha ya je ya buɗe. Bayan gaisuwar da PA ya yi masa ne sannan ya tambaya, Alhaji na gida? Don Moha ya ce eh, wani abu ne. PA ya miƙa masa card ɗin, dama card ɗin auren Hidaya ne, 'yar gidan Alhaji SU. Yana kaiwa nan ya fice. Kasa motsi Don Moha ya cak ya tsaya a gun, hawaye ne masu zafi suke gangarowa daga idanunsa. Dadi ya zo ya riƙo shi ya ajiye shi a kan kujera. Muhammad, haƙuri za ka yi, Allah na da dalilin da ya sa ya hana ka auren Hidaya. Mu dai addu'ar da za mu yi Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Don Moha bai ce komai ba, ya tattara kanshi ya koma side nasu. Kuka yake yi kamar ɗan yaro, zuciyarsa tana mishi ƙuna sosai abin tausayi. Tun daga rana abinci ma Don Moha ya daina ci, su Dadi sun rasa ya za su yi da shi. Shi in har bai auri Hidaya ba, to ya gwammaci ya mutu ma, shi ne kaɗai abin da yake iya faɗa, saboda yadda yake son Hidaya. Bayan sati ɗaya da kwana 2 ne ana washegari za a fara bikin nasu. Su Aisha ne, su Momi da su Aliya da sauran dangin Dadi da suke Maiduguri duk suka hallaro Kano. Rayyan ya fita zuwa Jifatu don siyo ma Hidaya wani silifa da take buƙata. Bayan ya siyo ne yana tafiya suka haɗu da Don Moha, bai ma gane shi ba, don wani irin ramar da Don Moha ya kallo ɗaya Rayyan ya yi masa, ya gano yana cikin matsala babba ma kuwa. Ƙarasowa kusa da shi Don Moha ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya taya shi murna. Rayyan ya yi masa godiya. Don Moha ya ce, za mu iya magana don Allah? Rayyan ya ce ƙwarai kuwa. Wajen wani cin abinci da ke kusa da Jifatu suka ƙarasa. Bayan sun zauna Rayyan ya ce, ka ɗan yi sauri saboda ina so na kai wa Hidaya wannan. Ya nuna masa leda. Don Moha ya ce okay. Ciro wayarsa ya kai kan hoton Hidaya lokacin tana 'yar shekara 8 ya miƙa wa Rayyan. A farko bai ma gane wace ce ba sai can ya ce, wannan kamar Hidaya. Don Moha ya ce ƙwarai kuwa ita ce. Masoyiyata ta farko kuma ta ƙarshe. Wacce na ɗauke ta sarauniya a cikin zuciyata. Yarinyar da na fara so tun lokacin da aka haife ta. Tun ina shekara 7 na fara son ta. Na yi wa kaina alƙawarin in dai ban aure ta ba, to babu wata mace da zan aura a duniyan nan. Tabbas Hidaya tana son ka sosai, kuma ni ma na san tana so na. Amma ka yi haƙuri in har maganar da na faɗa ta ɓata maka rai. Rayyan da ke sauraron Don Moha kamar rediyo ya dinga duba hotonta da Don Moha ne. Hotonta da Don Moha lokacin suna school uniform ne ma a jikin shi. Ta yi dariya sosai ta aza hannunta biyu bisa wuyan shi tana tsaye a bayan shi. Don Moha ya ce, na san abin da zan tambaye ka, Sam ba zai ba da wani ma'ana ba. Amma ina so ka duba yanayin da nake ciki. Ba zan iya zama na ga Hidaya ta auri wani ba ni ba. Na san ba ni da ƙarfin da zan iya sa ta ta so ni ko ta aure ni. Kai kaɗai ne za ka iya ceton rayuwata. Saboda in har Hidaya ba ta aure ni ba, ni ma rayuwata ba ta da amfani kuma ba na jin zan ci gaba da ita. Tabbas idan na tambaye ka haka, na zamo mai son kaina kenan a rayuwa. Amma kuma ba ni da wani zaɓin da ya wuce haka ne. Don Allah ka taimaka min, na sani Hidaya na so na. Kawai dai ba za ta iya faɗa ba ne saboda kana son ta kai ma. Naninta da bakinta ta gaya min Hidaya ta taɓa yin alƙawari kan za ta aure ni, amma waɗannan abubuwan na rashin saɓani da suka gifta tsakaninmu shi ne ta ɗauka ni nake so na kashe ta. Rayyan, na sani kai mutumin kirki ne, ba za ka iya shiga tsakanin masoya guda biyu ba. Amma in har ba za ka iya min wannan alfarmar ba, ba zan takura maka ba, saboda rabuwa da masoyi ba abin wasa ba ne. Ni ma zan haƙura tun da dai hakan ya zama min dole. Wayarsa da ke kan tebul ya ɗauka. Na gode da ka bani lokacinka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Yana kaiwa nan ya fice zuwa motar shi, kansa ya sa a kan sitiyari sai kuka yake yi kamar ɗan yaro. Rayyan na ganinsa daga inda yake ta windo, duk sai ya ji wani iri kuma, don tun ba yau ba ya san Hidaya tana son Don Moha, kamar yadda Don Moha ma ya kamu da santa, haka ita ma take son shi. Kawai dai ta sadaukar da soyayyar tashi ne gare shi. Ko da ba ta so na kamar yadda nake son ta, ni ina son ta, ina son Hidaya ni ma sosai, ba zan iya rasa ta ba. Wata zuciyar ta ce masa kwata-kwata yaushe kuka haɗu da Hidaya, amma kana faɗin ba za ka iya rabuwa da ita ba. Wanda ya fara son ta tun da aka haife ta fa. Ka ƙaddara irin baƙin cikin da zai shiga idan ya rasa ta. Rayyan ya ce kai no, sai dai Don Moha ya haƙura saboda ina son princess ɗita sosai. Ba zan iya sadaukar da ita ba a yanzu, ba zan bari ta kubce min ba. Yana kaiwa nan shi ma ya fice. Yana isa gida ya haura ɗakin Hidaya daidai lokacin da aka gama zana mata lallenta wanda ya bala'in yin kyau. Momi da ta ga shigar Rayyan ɗakin ta ce, Rayyan, ba wai an hana ganin amarya ba? Ba an hana ganin amarya ba? Ko jin ta bai yi ba ma ya sa lock a ƙofar ɗakin, daga shi sai Hidaya sai kuma mai lalle. Hidaya ta ce, My king, ka samu silifa ɗin? Murmushi ya yi mata, sure my princess. Ya nufo kanta ya ajiye mata ledar. Wani irin kallo yake mata kamar wanda ya fara ganin ta yau. Hannunta mai lalle ya sa a kan kansa. Saboda ya gigice ma gaba ɗaya tunani ya tafi da hankalin shi. Hannu ya sa ya goge amma ina gun har ya yi baƙi. Hidaya ta ce, tunanin me kake haka my king? Ba zan iya rasa ka ba, ba zan iya rasa ki ba, ya faɗi a hankali. Hidaya ta ce eh kafin ya yi magana. Kafin ya sake magana cikin tsokana take cewa, gaskiya wannan baƙin lallen ya yi maka kyau a hanci, duba fa. Tana murmushi. Murmushin shi ma ya mata ya ce, ta ce, I love you my king. Ina tambayar ka yau ina za mu je honeymoon namu. Ka ce wai surprise za ka bani. Ni na fi so na ji, don Allah ka ƙyale surprise ɗin nan. Rayyan kuwa in akwai abin da yake so bai fiye ga Hidaya tana abu kamar yarinya ba. Ya ce okay, to Dubai nake so mu je. Hidaya ta buɗe hannu za ta yi hugging nashi ne ya ce dakata, lallen hannunki fa. Murmushi ya mata ya ba ta light hug sannan ya ciro wata sarƙa a aljihun Hidaya. Hidaya ta ce wow, wannan sarƙar fa. Rayyan ya ce taki ce. Hidaya ta ce gaskiya kam kullum dai kai dai cikin bani kyauta kake. Rayyan ya ce eh, saboda ina son ki, amma wannan tana da bambanci daga waɗancan. Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce me bambancin? Bayan ya sa mata sarƙar ne ya ce Wannan ita take tabbatar min da cewa zan yi missing ɗinki. Hidaya ta ce, "Missing ɗina kuma?" Ya buɗe baki zai yi magana Momi ta zo tana buga ƙofar. "Wallahi Rayyan za mu gamu da kai. Yanzu a ce ba a son sake ganin amarya sai ranar biki, amma kai ka shiga. Nan da 'yan kwanaki za a ɗaura muku aure sai ku cinye kan kuma." Dariya sosai Rayyan da Hidaya suke yi. Bayan ya ba ta peck a goshi ne ya ce, "Zan ganki gobe." Hidaya ta ce, "Ok, take care," sannan ya buɗo ƙofar. Momi ta mare shi a hannu, "Oya, tafi ɗakinka." A daren ranar kwana Rayyan yana nazarin abin da Don Moha ya gaya mishi. In har bai yi ƙoƙari game da abin da Don Moha ya gaya mishi ba, to shi ma fa zai zama mai son kanshi kenan. Washegari da daddare wajen ƙarfe 10 aka fara pre-wedding dinner. Hidaya kam an sha kyau kamar ba gobe. Haka Rayyan ɗinta ma, kasancewar kayanta fari ne, sai dai kwalliyar black ne, shi kuma ya sa baƙar shadda. Biki ne kai na kece raini. Su Aisha sai shan selfie ake yi da amarya da ango. Don Moha kuwa a ɗakinsa takaicin duniya ya mai yawa. Sai wajen ƙarfe 12:20 ne aka rufe taro. Ba abin da Rayyan ke yi sai kallon Hidaya. Rana ta biyu kuwa aka yi kamu, shi ma ya yi sosai, farar ashoke Hidaya ta sa, ya yi bala'in yi mata kyau. Rana ta gaba kuwa aka yi walima da daddare kuma aka yi Mother's Day. Shi ma ya haɗu sosai, an sha budiri kamar ba gobe. Biki ne na 'ya'yan manya. Daddy ya kashe kuɗi sosai a bikin. Bikin 'yarsa guda ɗaya tak tilo, haka ma Momi ma. A yammacin ranar kasancewar ango bai yi attending ɗin walima, Rayyan ya fita ko'ina. Ko'ina ya je oho, sai can dare ya dawo, ya shirya suka je Mother's Day. Kallon da yake ma Hidaya yau kam ya fi na kullum, har sai da ta fara tsaruwa. Bayan an watsa taro ne har sun dawo gida can cikin dare wajen ƙarfe 3:15. Rayyan ya yi ma Hidaya waya a kan ta san duk yadda za ta yi ta fito. Yana son yi mata magana. Satar idon Momi ta yi ta fito ta same shi a ɗakin shi tare da faɗin, "Lafiya mai ango?" Murmushi ya mata kawai ya kamo ta ya hugging nata sam ya ƙi ya sake ta. Hidaya kuwa ta rasa me yasa yake yin waɗannan abubuwan kwanan nan. "Mai ango, ya haka? Tun ranar nan na ga yanayinka ya canja, gaba ɗaya baka cikin farin ciki, me ya faru ne?" Hannunsa ya aza bisa leɓenta sannan ya ce ta daina magana kamar haka. "Ba zan iya kwatanta miki yadda nake farin ciki ba." Hannayenta duka biyun ya ɗago ya kissing nasu. "My princess, ki min alƙawarin wani abu guda ɗaya." Hidaya ta ce, "Ko mene ne?" Rayyan ya ce, "Kar ki damu da koma me zai biyo baya gobe. Kawai I love you, okay?" Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Wani abu ne zai biyo baya my king? Me kake magana a kai?" Rayyan ya ce, "Ni dai ki min alƙawari." Hidaya ta ce, "To shi kenan, na yi maka." Tana yi mishi murmushi. Haka Rayyan ya ta mata wasu irin surutan da ba gane su take yi ba. Kusan awa ɗaya a ɗakinsa sannan ta ce, "Zan tafi, kar Momi ta fara nema na. Good night." Peck ya yi mata a goshi. Har ta kai bakin ƙofa ya ce, "Wait," ya ƙarasa gunta ya hugging nata tare da ce mata, "I love you very much, Hidaya." "I love you too," ta ce masa sannan ya buɗe mata ƙofar. Yana kallon ta har sai da ta shige ɗaki. Ya dawo cikin ɗakinsa a hankali ya soma zub da hawaye. Washegari ya kama ranar da za a ɗaura aure kenan. Wajen ƙarfe 9:45 ne su Daddy duk sun kama hanya zuwa masallaci. Sai dai Hidaya ta waiga ta waiga ba ta ga Rayyan ɗinta ba. Momi da ke gefenta ta tambaya, "Momi, ina Rayyan?" Momi ta ce, "Ai tun ɗazu ya wuce, shi kam da friend nashi." Hidaya ta ce, "Okay to." A wani babban masallacin Juma'a ne aka ɗaura auren Muhammad Ismail da Hidaya SU a kan sadaki 200,000. Bayan tofa fatiha da aka gama ne aka dawo gida, irin masu buga kalangun gargajiyan nan duk Momi ta hana su shiga ciki don kar.
Don kar da dogon bakinsu su kira sunan angonta a matsayin Muhammad ba Rayyan ba. Hidaya na zaune a ɗaki ita da su Aisha da sauran cousins nata, sai tsokanarta suke a dole. Amarya daga bisani ta miƙe zuwa kan dressing mirror tana ganin fuskarta. Kawai sai idonta ya kai kan wata fefa wanda aka ninke shi kamar wasiƙa. Hannu ta miƙa ta ɗaga wani zobe ne ya faɗo daga ciki. Kallon zoben ta yi, tabbas wannan zoben da na ba King ɗina ne. Ya manta ne jiya ya bari a nan. Tana cikin wannan magana ta ga Rayyan a rubuce a jikin fefa. Da hanzari ta buɗe ta fara karantawa kamar haka. Zuwa ga Princess ɗita, ina fatan kina farin ciki a yanzu haka da murmushi a tare da kyakkyawar fuskarki. Ina fatan ki ci gaba da yi har zuwa lokacin da za ki gama karanta wannan. Ina son ki mai da hankalinki sosai ki saurari abin da nake son faɗa miki. Ki sani na yi hakan ne saboda ina son ki sosai. A yanzu haka ke matar aure ce, amma sai dai ba matata ba, matar Muhammad ce ke. Da shi aka ɗaura auren ki ɗazu. Ni kuma Allah ya yarda yanzu haka ina Edo State. No Hidaya take faɗi take idanuwanta suke cike da hawaye, ta fara zub da hawaye kamar lalataccen famfo. Tun daga ranar da na fara sanya idona a kanki, na fara ƙaunarki, amma kuma na kula da wasu abubuwa. Ina so ki zama ta kanki Hidaya. Ki sani ina son ki kuma har abada ba zan daina son ki ba. Kuma har abada ke ce Princess a cikin zuciyata. Na kula cewa Don Moha na son ki kamar yadda ni ma nake son ki. Na san yadda Don Moha yake son ki fiye da ni, ban daɗe da haɗuwa da ke ba. Don Moha kuma tun haihuwarki yake son ki, tun ba ki san menene soyayya ba. Bai kamata a cikin ƙiftawar ido ba na zo na ɗauke mishi ke ba. Don Moha na son ki sosai. Kawai saɓani ne da aka samu, kuma na tabbata cewa zai zama miji na gari a gare ki. Don haka ki mai da hankalinki, ki ɗauki ƙaddara. Ga wannan zoben nan da kika taɓa bani. Ina so ki ba Don Moha shi. Don Allah, wannan ita ce kawai alfarmar da zan roƙa daga gare ki. In kika yi min haka kin gama min komai a rayuwa. Dinner da za a yi yau da dare, ina so ki ji. Tabbas za ki yi farin ciki kasancewarki da ni, amma kuma farin ciki ne mara ɗorewa idan kuka kasance ke da Don Moha. Bayan bikin ku ina son ku je ku yi honeymoon naku da Don Moha a Dubai. My princess, in kika yi min haka kin gama min komai. Allah ya ba da zaman lafiya kuma ba da zuri'a ɗayyiba. Daga naki ɗan uwanki Rayyan. Su Aisha da suke harkokin gabansu kawai suka ji ƙarar faɗin Hidaya a ƙasa. Da gudu suka yi kanta, wasu suna a nemo ruwa, wasu suna kiran Momi. Aisha da ke ta tattaɓa Hidaya ne tana kiran sunanta, amma sam Hidaya sunan Rayyan kawai take ta ambato. Nan wanda suka kira Momi suka shigo ɗakin a tare. Momi ta amsa Hidaya gun Aisha. Hidaya my princess, ki bi komai a hankali don Allah. Na san yadda yake ji, amma haka za ki yi haƙuri. Da kyar suka ɗaga Hidaya suka kwantar da ita a kan gado, kamar mai aljanu ta miƙe ta sa gudu. Momi na binta tana ku kama ta. Mai gadi, ka rufe gate yanzun nan, kar ku bari ta fita. Hidaya ta kai daidai bakin gate mai gadi ya datse kwaɗo. Jijjiga ƙofar take yi kamar za ta ɓalla tana ihu, tana kiran sunan Rayyan. Mutane sai raba ido suke yi, ya amarya haka? Momi ce ta ƙarasa ta dafa kafaɗar Hidaya. Hannun Momi ta cire daga kan kafaɗarta tare da faɗin, Momi, ka ki daina taɓa ni. Momi da ba ta taɓa jin wannan maganar daga bakin Hidaya ba ta ce, My princess, ki shigo ciki, ba ki ga kowa yana kallon ki ba, zan yi miki bayanin komai. Da ƙyar da gardama ta iya ta ja Hidaya zuwa ɗakinta, ta sa lock sannan ta dawo ta zauna kusa da Hidaya. Da har yanzu hawaye ne sosai yake zuba a idonta. Momi ta fara, yau da safe na ajiye miki wasiƙar da Rayyan ya bani jiya. Jiya lokacin da muke yin Mother's Day ne Rayyan ya je Ya yi booking emergency flight. Bayan ya dawo ya same ni a ɗaki yake gaya min yadda suka yi da Muhammad. Saboda yadda yake son ki, ya haƙura da ke, gara Muhammad ya aure ki, tunda tun kina 'yar ƙarama Muhammad yake son ki kuma yake ɗawainiya da ke. Zai kula da ke maybe fiye da shi, yadda Rayyan ɗin ma zai kula da ke. Ban taɓa gaya miki ba ne Hidaya, tun kina ƙarama na gane Muhammad na son ki. Dalilin da ya sa ban hana Rayyan yin abin da ya yi niyya ba kenan. Daddy na je na samu na ƙirga masa komai, inda ya kira Alhaji Ismail ya sanar da shi halin da Muhammad yake ciki a yanzu. Alhaji Ismail ya faɗa mana, shi ya sake ba mu ƙarfin gwiwa haɗa ku aure da shi, don ko abinci ma ya daina ci. A yanzu haka Muhammad bai san an ɗaura muku aure ba. Saboda da haka, ki rungumi ƙaddara ke ma Hidaya. Na tabbata Muhammad zai kula da ke ya riƙe amanarki. Shiru ne ya biyo baya bayan maganar Momi, don kwata-kwata Hidaya ba ta da niyyar yin magana, sai hawaye take har yanzu. Momi tana jijjiga ta, "My princess, ki ce wani abu mana kin ji? Kin san akwai dinner yau, Rayyan ya buƙace ni da roƙe ki. Ki yarda ki je wajen dinner. In ba za ki je don ni ba, ko don Rayyan ya kamata ki je kin ji." Still nan ma bata ce komai ba, don haka Momi kawai ta fice kan za ta dawo anjima in Hidaya ta ɗan sauka. Tana fita Hidaya ta soma rusa wani sabon kukan. Kuka take yi sosai kamar wadda take son fitar da ranta. Ita yanzu ba ma rabuwarta da Rayyan ba. Ta ya Momi za ta ɓoye mata wannan muhimmiyar al'amari har da ya mata ƙarya a yau da safe? Ta tambaye ta ina Rayyan, ta ya za ta faɗa mata haka? Ita rayuwarta ma gani take kamar ta zo ƙarshe tunda ba Rayyan ba ne angonta. Wai don Moha. Ƙofar ta tashi za ta rufe, daidai nan Aisha take son saka kai ta shiga ɗakin. Da sauri Hidaya ta rufe ƙofar tare da sa mata lock. Aisha ta fara buga ƙofar, "Hidaya, me yake son yi ne? Ki buɗe ƙofar kin ji, yi haƙuri don Allah." Tana ta surutai amma sam Hidaya ba ta yi niyyar buɗe ƙofar ba. Da gudu ta je ta nemi Momi ta faɗa mata. Suka taho tare sai buga ƙofar suke yi. Hidaya da ke cikin ɗakin side drawer take buɗewa one by one da sauri tana neman wuƙa. Can cikin wata durowa ta samu wata ƙaramar wuƙa ta yanka kayan marmari. Daidai kan jijiya hannunta ne ta sa ta fara yanka wuƙar. Take jini ya fara bulbula, lips nata ta cije don wani irin zafi da yake mata. Ba ta yi nisa da fara yanke kanta ba, aka tunkuɗo ƙofar daga waje. Ihu Momi ta tsala, "Hidaya, da hankalinki kuwa?" Da gudu ta ƙarasa ta ƙwace wuƙar. Don haushi ma bata san sanda ta tsinke Hidaya da mari ba. "Kashe kanki kike son ki idan kawai baki auri Rayyan ba. Wannan ya zama na farko ban taɓa marin ki ba." Tuni jiri ya kwashe ta ta ce, "Ba kawai ba ne Momi, ba za ki taɓa ganewa ba ne." Tana maganan ne tana sumbulewa ƙasa har ta faɗa sume. Kuka Momi ke yi, wayarta ta sa Nani ta miƙo mata, ta kira family doctor sannan ta kira Daddy ta gaya masa. Tare Daddy da doctor suka iso, Daddy shi ma duk ya kiɗime. Da har yanzu hannun Hidaya bai bar zubar da jini ba. Nan da nan doctor ya samu ya tsaida jinin da yake zuba, ya yi treating nata sannan ya mata allurar kashe zafi tare da rubuta mata wasu magungunan. Momi kam sai kuka, Daddy na lallashinta sai da Hidaya ta yi baccin awa 2 tukunna sannan ta farka. Motsa kafafuwanta ta soma yi, daidai nan idanun Momi suka kai gunta. Ta taso daga kan kujerar da take, ta nufo gun Hidaya. Take ta kau da kanta zuwa ɗaya ɓangaren. Momi ta fara da cewa, "Hidaya, me ya same ki ne? Kika ɗau wuƙa kina ƙoƙarin kashe kanki?" Hidaya bata ce mata komai ba, hawaye ne kawai take zubarwa. Haka Momi ta yi ta surutanta amma ina, Hidaya ba ta da shirin kula ta ko ta ba ta amsa. Don haka kawai ta ba ta waje.